Mu a wurinmu Ɗahiru Bauchi mai bidi'a ne, to amma kuma duk da haka musulmi ne, don muna ga yana sallah, kuma muna ga yana son Allah, yana karanta Alkur'ani, yana komai. Saboda haka musulmi ne. Saboda haka mu a wurinmu, a iya fahimtar mu, kuma mun ba da hujjoji akan wannan cewa halal ne a nema masa gafara. Saboda haka mun nema masa gafara irina, sannan kuma ba ni ba kaɗai, shugaban ƙungiyar mu Sheikh Abdullahi Bala Lau shi ma ya yi magana da muryar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Mun yi wannan, kuma muna ga wannan shine daidai, kuma a shirye muke duk wani wanda yake ganin ba daidai muke ba, za mu ba da hujjoji. Kuma muna jira in akwai wani mai kalubalantar mu da zai iya kawo saɓanin wannan, kuma sai ya kawo.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kamar yadda kai bayani, lallai a wannan mako mun yi rashi a nan Najeriya, an rasa ɗaya daga cikin shugabannin ɗariƙar Tijjaniya ko babban malami a cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya ko babban malami cikin sufaye a nan Najeriya. A watakila ma cikin maluma da aka sani suka shahara a sufaye a ma duniya gaba ɗaya a yanzu, idan aka dubi matsayar ƙasar Najeriya a duniya. Shi ne abin nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma fata ɗan uwansa, ‘ya'yansa da jikoki da sauran abokan arzikinsa na ba su haƙuri cewa dai wannan haka rayuwa take. Kullu nafsin za'iqatul mauti, ayi haƙuri. Rabuwa da mutum wanda ake so wani abu ne da zai so sarai, to amma kuma wannan sunnar Allah ce cikin bayinsa. Sannan kuma shi marigayi Sheikh Dahiru Bauchi, muna roƙon Allah ya abin nan ya masa rahama. Kuma kamar yadda ka ce, an samu mutane sun ɗan kasu kashi biyu, musamman cikin waɗanda mutane suke gani ko ɗan izala ne ko cikin ma membobin izala ɗin a aikace, game da yin ta'aziyya saboda mutuwarsa da kuma ko nema masa rahama ko nema masa gafara. Farko ya kamata a fahimci cewa abubuwa ne guda biyu, kuma kowanne yana da hukuncin mai zaman kansa. Ta'aziyya na da ma'anarsa daban da kuma hukuncinsa daban shari'ar musulunci. Shi kuma neman rahama ga mamaci shi ma yana nan matsayinsa daban kuma hukuncinsa daban. Misali, abu ne wanda yake haramun samsam, musulunci ya hana shi da nassin Alƙur'ani da kuma nassin hadisi da kuma ma ijma'i, cewa duk wani wanda ya mutu yana kafuri ko yana munafuki, munafuki irin na kafurci, irin wanda ko Allah ne ya ce munafuki ne shi. Wato munafurci kashi biyu ne. Akwai munafurci da ake kira ƙaramin munafurci idan shari'a, shi ne wanda ko mutum zai magana ya karya, abin nan, ko aka alƙawari da shi ya saba alƙawari, ko idan ya yi husuma da wani ko ƙetare iyaka. Hadisin nan da ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamatul munafiqi thalathun: idza haddasa kazaba, wa iza tumina khana, wa iza akhlafa. Wani ruwayar da ya zo har na hudun shine wa iza qasama fajara, idan aka yi kusuma da shi kuma sai wuce gona da iri. To wannan munafurci ba wai munafurci ba ne na fidda mutum daga musulunci ko wanda ke ɗauke da hukuncin babban kafurci. Wato munafurci kashi biyu ne, akwai babban munafurci wanda ke fidda mutum daga musulunci. Hatta shi ma kafurcin kashi biyu ne, akwai ƙaramin kafurci da baya fidda mutum daga musulunci, akwai kuma babban kafurci da ke fidda mutum daga musulunci. Munafurci da yake fidda mutum daga musulunci shine yadda mutum zai ji ya gamsu a zuciyarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba annabi da gaskiya ba ne. Alqur'anin nan da Allah madaukakin sarki wahayinsa zuwa gare shi ba gaskiya ba ne, duk ƙarya ce. Sunnar Manzon Allah ko hadisan manzon Allah da Allah ya yi wahayinsa zuwa gare shi Ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Ji irin su maganar bayan an mutu za a tashi da abubuwa masu kama da wannan, da ce duk ƙarya ne shi a zuciyarsa. Saboda haka wannan kafuri ne a ɓoye, amma a bayyane ana sallah da shi, ana azumi da shi. Wannan ana kiransa munafuki, munafurci da ke fidda mutum daga musulunci. To kuma ka san irin wannan a wannan zamani ya ɗan wahala sosai ka fahimci wani munafuki ne da irin wannan ma'ana in ba waye aka yi wa mutum ba, yana da ɗan wahala sosai. To saboda haka idan mutum kafuri ne shi, kafuri wanda kafurcinsa ke fidda mutum daga musulunci, ko munafuki wanda munafucinsa ke fidda mutum daga musulunci, to bil ijma da kuma bi nassil qur'ani wa bi nassil hadis, nema masa gafara haramun ne. To amma kuma a yi ta'aziyya, tunda ta'aziyya wani abu ne da ya shafi su yan uwan mamaci, ‘ya'yansa ko jikokinsa ko iyayensa ko abokan arzikinsa. Ta'aziyya dama ma'anarsa da Larabci da Hausa wato ba da haƙuri, ba su haƙuri, a ce su jure su yi haƙuri, an san suna cikin yanayi na juyayi, na jimami da juyayi, saboda su yi haƙuri, wannan sunnar Allah ce. Saboda haka nan ko kafuri ne za a wa ‘yan uwansa ta'aziyya, ko halal ne a masa a wa ‘yan uwansa ta'aziyya. Ba wai dole ba ne, babu wani wanda ya ɗora maka cewa duk wanda ya mutu dole sai ka je ka yi wa ɗan uwansa ta'aziyya ko ka kira su a waya ko wani abu. Ba abin nan farilla ce ta take fara, ba dole ba ne ko sai ya yi. To idan kuma musulmi ne, ko da fasiki ne mai aikin fasikanci ko mai yin bid'a ne, kamar shi Sheikh Ɗahiru Bauchi, mu a wurin mu, a iya binciken mu da kuma gamsuwar mu, muna ganin sufanci ba ma yan Tijjaniya kawai ba, haɗa da Ƙadiriya da Naƙshabandiya da sauran dukkan sufaye, ko asalin sufancin bid'a ce, ƙirƙiro da ita da danganta ta, ɗauko ta daga wasu tsoffin addinai, su addinin Indiyawa da wane ne da sauransu, a cusa ta cikin musulunci, a mai da ita wani abu ne mai zaman kansa da sauransu. Wannan bid'a ce, babu bukatarsa, kuma wani abu ne da ya kawo rudani sosai a cikin musulunci. To saboda haka mu a wurinmu Ɗahiru Bauchi mai bid'a ne, to amma kuma duk da haka musulmi ne, muna ga yana sallah, kuma muna ga yana son Allah, yana karanta Alkur'ani, yana komai. Saboda haka musulmi ne amma mai bid'a. Saboda haka mu a wurinmu, a iya fahimtar mu, kuma mun ba da hujjoji akan wannan, kuma ko ɗazuma ina na yi rubutu akan wannan, cewa halal ne a nema masa gafara. Saboda haka mun nema masa gafara irina, sannan kuma ba ni ba kaɗai, shugaban ƙungiyar mu Sheikh Abdullahi Bala Lau shi ma ya yi magana da muryar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da yake jagoranta, ya yi wa abin iyalansa ta'aziyya, sannan kuma abin nan ya nema masa abin nan gafara. Na san sakatare shi ma shafinsa na Facebook na ga wannan rubutu na yin ta'aziyya da kuma nema masa abin nan rahamar Allah. Mu mun yi wannan, kuma muna ga wannan shine daidai, kuma a shirye muke duk wani wanda yake ganin ba daidai muke ba, za mu ba da hujjoji, kuma mun bayar iri na dai kamar yadda na ce ɗazu ma na ƙara fidda hujjar yin mu haka ɗin. Ta yiwu daga cikin membobin ƙungiyar Izala wataƙila akwai wanda bai gamsu da wannan ba, wannan kuma ai ba wata matsala ba ce.
To amma ku me hujja ku kamar yadda saboda magoya bayan ku su fahimta, su daina ko su janye daga wasu kalamai da suke saɓanin naku?
A to, ai dai wannan dai ko da na ba da fatawar wasu maluma da abin nan kusan yawanci duka Ahlus sunna suna girmama su, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa duk mutumin da ba munafuki ba ne, wato munafukin da irin wannan malamin munafuci da na gaya muku, to yana halatta a nema masa gafara Allah in ya mutu, ko da ko ɗan bidi'a ne, ko da ko fasiki ne. Wannan magana ta sa ta zo cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, tana rubuce, na gaya wa mutane. Kuma da yake na san akwai wasu a nan Najeriya da muke tare da su waɗanda su suna ma adawa da ƙungiyar Izala a matsayin ƙungiya, amma kuma suna kira zuwa ga sunna, suna da'awa, amma suna girmama abin nan Sheikh Rabi'u ibn Hadi al-Madkhali. Na kawo fatawarsa a cikin abin nan shafinsa na abin nan na yanar gizo, inda yake cewa abin nan yana halatta a nema wa abin nan ɗan bidi'a wato rahamar Allah kenan in sun mutu. Duk kuma wanda ya yi musun haka, To lalle wannan ya zama to ɓatacce, wato jahili ko ɓatacce. Na kawo wannan maganganun maluma guda biyu don ya zama to kamar wata ƙashin fida zai ɗan abin nan. Shi maganar Ibn Taymiyyah, kusan Ahlus sunna mu dai na wannan zamani, musamman daga bayan shi Ibn Taymiyyah mutuwarsa, duk suna girmama iliminsa kuma suna girmama maganganunsa. Ta ba wai kowa sai yarda da magana sa tun da shi ma ba annabi ba ne, ta yiwu wata magana kuma ya kure. Sannan kuma na san da yawa daga cikin Ahlus sunna da suke nan Najeriya amma kuma suke adawa ga ƙungiyar Izala haka a matsayin ƙungiya, suna girmama ilimin shi abin nan Professor abin nan Rabiul Madkhali, kuma suna sauraron maganganunsa. To saboda haka shi ma sai na kawo maganarsa. Wannan shine hikimar kawo maganganun mutane biyu ɗin nan kawai da na yi. To amma dai su abin da suka ce dama abin da Alkur'ani da sunna ke nuna kan wannan. Muna jira in akwai wani mai kalubalantar mu da zai iya kawo saɓanin wannan kuma sai ya kawo. Mu kamar yadda na ce, ai mu ma ba annabawa ba ne, kuma mu ce mun san dukkan komai ba. Muna da kusuri mu kanmu, saboda haka a shirye muke duk wani wanda zai kawo wata hujja da ta share tamu, mu karɓa zuciya cikin da bayyane kuma mu gode masa insha Allah ta'ala. Ba mu da wata matsala insha Allah.
To akar makalla, sai dai mutane sun yi mamakin yadda ku kuka isar da wannan saƙon ta'aziyya da kuma bayyana alhini. Matasan malamai kamar irin su Malam Baffa Hotoro da ire-irensu da aka jiyo suna wasu kalamai, ba mu sani ba ko a wannan kalamai nasa sun zo gaban ku kun ci karo da su ko?
Ƙungiyar Izala ai ba wai gwamnati ba ce ko wata sulɗa ko wani abu. Mutane ne kawai suka ga samari ma almajirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sun suka ga cewa ya dace su kafa ƙungiya, watakila za su fi samun ƙarfin gwiwa domin su ƙara kira, su ƙarfafa kiransa da yake zuwa ga Alkur'ani da sunna. Saboda haka mu ba gwamnati ba ce, kuma mu ba mu da sulɗa akan kowa mu ce abin da za mu hukunta wani ko wani abu. Illa dai iyaka ta babin nasiha. Idan Allah ya sa wannan bawan Allah da ka ambata ko waninsa ya bayyana gare mu ga irin maganganu da ya ba su dace ba, mun duba za mu yi ƙoƙari mu ga ya sadar da shi ta hanyoyi da suka dace ta a masa nasiha. Kun san ai dama annabi ya faɗa a cikin wahayin hadisi, ya ce kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan ɗan adam masu kurakurai ne, to amma mafi alherin masu kurakurai su ne waɗanda idan suka fahimci kurakurensu kuma shikenan sai su tuba. Kuma haka dai ta'amulin mu da kowanne ne. Ko shi kansa abin nan marigayi abin nan Sheikh Dahiru Bauchi, ai mun sani, na san irin bakar adawa da yake yi wa abin nan malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk da Mahmud Gumi yana sama da shi a shekaru, ba wai masu yawa sosai ba, kuma ni na san ina ɗan haɗuwa da shi ba sosai sosai ba, ban dai taɓa musafaha da shi ba a dai in ba na manta ba, amma dai muna haɗuwa da shi lokaci lokaci a kwamitin fatawa ƙarƙashin Jama'atu Nasril Islam. Wani lokaci ma a wasu tarurruka da gwamnati watakila za ta kira mu, ana tattaunawa. To amma ina jin ko ni kaina ya taɓa yin rubutu saboda dalilin wata fatawa da na ji ya yi, ina jin wata abin nan shekarar hajji, ina jin abin nan 2000, 2008, wato bayan sarkin musulmi da muke tare da shi yanzu, abin nan wato Muhammad Sa'ad dan sarkin musulmi uku ya hau mulki da shekara 2. Na ga a wannan shekara ta 2008 ɗin sai ya zamanto ganin wata a nan Najeriya ya tabbata daren Juma'a. To kaga ya zama daren Juma'a za a ce, wato ganin watan Zulhijja kenan, za a ce Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar kenan. Mu a wurin mu Asabar ne ranar Arafa ko ranar da za a yi azumin Arafa. Ta mu ba mu da filin Arafa a Najeriya, filin Arafa ɗaya ne duk duniya. Saboda haka a can Makka yake ko a can Saudiya yake. To amma su ganin watan mutanen Saudiya, su ganin watan su na jin ya tabbata kenan daren Asabar. Saboda haka su zai zama to ranar Arafa ɗin da za a hau Arafa wanda filin a ƙasar su yake.
zai zamanto ran Lahadi. To na ji shi da safe an hira da shi a BBC a sashen Hausa, inda ya magana kuma ya ba da fatawar cewa mutanen Najeriya su za su yi azumin arafansu ne a ranar da ake Arafa a Saudiya, ba bisa lissafin ganin watansu na gwamnatin abin nan Najeriya ba, wanda wannan kure ne. Har kuma ya kawo tarihin cewa annabi ajinsa na bankwana ya bar Madina ganin watansu daban, lokacin da ya iso Makka ya zo ya tarar da ganin watansu daban. Ya yi dai maganganu wanda farko dai fatawar kure ce, ba daidai ba ne samsam, sannan tarihin da ya bayar babu shi ma a rubuce. To wannan ya sa har ma na rubuta wani littafi na da abin nan na sa masa suna wato Idul Adha wa Yawmu Arafa mu'allaqani bi ru'yatil hilal la bi mujarrad al-wuquf bi Arafa. Da wannan shine babban dalili. Da wani dalili kuma, ɗaya daga cikin maluman mu manya dattawa a ƙungiyar Izala, ina jin shi ma ko yana Saudiya ne a lokacin, ya min waya ya ce in zai yi na rubuta littafi mana ko na yi musu wani rubutu kan wannan. Wannan shi yasa na wallafa wannan littafi. Kuma ina jin ko a shafi na 34 ne na yi babi, na yi raddi na musamman da ga shi Sheikh Ɗahiru Bauchi. Na kuma da na gama littafin na aika masa littafin, wanda kuma na aika zuwa Bauchin ya ce ya kai har abin nan fadarsa. Ban sani ba littafin ya shiga hannunsa kai tsaye ya karanta littafin, amma dai daga nan ban sake jin ya yi wata magana da saɓawa ne abin da na rubuta ba. To saboda abin nan shi kansa Ɗahiru Bauchin ai ba mu shiru ba, wani lokaci mukan yi nasihohi a kansa ko mukan masa raddi kan abubuwa da muke ganin abubuwa ba su abin nan ba, ko a rubuce wani lokaci cikin abin da maganganunmu. Amma kamar yadda na ce maka, zai ci gaba da ya ci gaba da zama har zuwa ranar mutuwarsa a matsayinsa na musulmi a wurin mu, a matsayin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a, amma kuma mutumin da yake kan bidiyar sufanci, bidiyar Tijjaniya da muke dan hankulan mutane, ya kamata su kowa ya dawo ya riko da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shi ya zama alheri.
To amma misali akar makalla sai a ce matasan malamai duk da suka yi kamar saɓanin ra'ayi da ku akan wannan ta'aziyya, ba za a ce sun bijire muku ba ko an samu rabuwar kawuna kenan tsakanin ku da su?
Ta ba mu tarbiyantar da su kan wannan ba. Sannan kuma in ka ce matasa ka nuna kamar dukansu ne ai. Ka je mana ka dubi, ka dubi ka ta tukunna.
Wasu daga ciki kamar
Ka dubi shafi na mana ka duba gani. Ai za ga watakila mafi yawa ma sun goyi bayan abin da muka yi din. Amma kuma wannan ba zai hana ba kuma a samu ko ƴan kaɗan ko wasu sun yi haka. Kuma wannan suna da dama ai. Ai na ce maka mu ba ai ƙungiyar Izala ba ko ɗariƙar sufanci ba ne da za ta ce za a ko wani wanda yake tsarkake da in yayi magana shikenan ko ana masa waye ko wani abu. Ai ba mu da wannan mu. Ai dama ƙungiyar ta kafu ne domin ta dawo da mutane kan Alƙur'ani da sunna, ta gwada musu hakimi shine Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in malamai, ba ai maganar wani ba. Shi yasa ka lura ai mu ko baka taba jin cewa mun yi raddi wai don wani ko ya zagi babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba. Ba ma raddi kan wannan ko wani jagora ko ma zatin mu. Zaka kwana yanzu ni nan ina rubutu, nakan samu, na san mutane da ake bambancin fahimta da su, ko masu Shi'a ko sufaye ko waɗanne ne, wasu ma a shari'a za su yi ta mini, wasu kaza kaza da sauransu. Abun bai taɓa damuna ba, baya ma cikin lissafi na la min qaribin wala min ba'idin. Domin ni ai mai da'awa ne, buƙata na shine kowa ya shiryu, kuma shiriya ɗin nan kowa yana masa fata, sawa'un yana cikin layin abin da ake kira ummatul da'awa, wato inda ba ma ba su musulunta ba gaba ɗaya, ko ummatul ijaba, wanda su sun karɓi musuluncin, suna son Allah, suna son manzonsa, suna son ma Alƙur'ani, suna wasu ma har suna son, mafi yawa suna son hadisi in ka ebe wanda ake kira Alƙur'ani wanda su suke karyata hadisi. Amma mafi yawan karkatattu cikin abin al'ummar musulmi duk suna girmama wahayin hadisi. Saboda haka su ma duka muna bukatan mu shine kowa ya shirya. Ba mun zo ba ne mu kare kanmu ko mu nuna muna da mulki ko duk abin da muka faɗa dole kowa sai amfani da shi. Wannan ba ita ce tarbiyar mu.
Maga. To amma
Duk wanda zai shiri.
misali a ra'ayinka kai, waɗanda suke faɗar saɓanin haka ko wani abin da bai dace ba, kana ganin sun yi daidai ko yaya? Idan ba su yi daidai ba, wani kira za ka yi gare su domin su ɗora su a hanya?
Eh, waɗanda ai na gaya maka yanzu matsayata da matsayar kuma wasu abin nan shugabannin ƙungiyar, shi shugaban mu gaba ɗaya, sakatare da kuma wasu, ai na gaya maka matsayar mu. Ai ba mu ɗauki wannan matsaya ba sai da muka gamsu, kuma wanda za mu ga ya ɗauki saɓanin wannan muna ga ya kure. Illa dai iyaka za mu ce ya nazari ya duba, ba wai abu ba ne na yaƙi, lamari ne kawai da za a bayyana wa mutane. Kuma a ko menene ma ai ba daidai ba ne. Yanzu ba da zo na ji hadisi ba cewa abin nan alamatul munafiki talatun, alamomin munafiki guda uku ne: idza haddasa kazaba, wa idza tumina khana, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza khasama fajara. To kaga Allah annabi ya ce alamar munafiki, ma'ana ƙaramin munafurci ba babban mai fidda musulunci ba, shine idan mutum ya yi magana ya yi ƙarya, idan aka amince masa ya ha'inci, idan aka yi alkawari da shi ya saba, idan aka yi rikici da shi ko husuma da shi sai ya wuce gona da iri, yana yawa mutum sharri, yana iya masa ƙage da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka mutum ko da kun saba da shi, to ka in za ka yi magana ka yi adalci. Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce a cikin Alqur'ani. Saboda haka masu da'awa duka muna ƙara tunatar da su da mu kanmu don mu ji tsoron Allah. Ai musuluncin nan addini ne na Allah madaukakin sarki, babu maganar tashaffi, ai ba wani fage ba ne da za mu ce za mu yi magana don wane ya ji haushi ko don mu nuna mun fi wane ƙwarewa ko mun fi shi ilmi ko muna da kaza kaza da abin nan da sauransu ba. Masu da'awa aikinsu shine a gudu tare ne a tsira tare. Saboda haka ba bukatan ka shanna'a wa wani, ka ta magana wanda zai zamanto fiye da kima har ka wuce gona da iri, ka kasa yin adalci ko ka wuce shari'a. Wannan ba daidai ba ne sam, domin wannan shi ake kira garin neman gyaran gira kuma sai a rasa ido. Kai da kake son ka dawo da ɗan uwanka hanya, sannan kuma ya zamanto kai ne mai barin hanya, kaga ai ba ai ba. Saboda haka dole ne duk wanda suka ɗauki wata hanya da bai dace ba su kyautata. Na ji an kawo mini abin nan wani clip na ɗaya daga cikin yayunmu kuma dattawan kira zuwa ga sunna a nan Najeriya, wato Sheikh Abdul Wahab Abdallah Kano, na bidiyo na karanta kuma na gama ganin suna da kyau. Ya yi wa ‘yan uwa Ahlus sunna nasiha cewa su yi kyakkyawan ta'amuli musamman ma game da mutuwar shi abin nan shi Sheikh na Dahiru Bauchi. Ina ga maganarsa tana da kyau sosai. Ɗalibai ilimin saurari wannan nasiha da shi Sheikh Abdul Wahab Abdallah na Kano yayi da wannan kususi. Ina fata Allah ya taimake mu.
AMC Hausa, hasken al'umma.